Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da muhimman maganganu masu tsada game da batun zanga-zanga wacce aka gabatar, kuma daga baya maganar zanga-zanga ɗin ta mutu, musamman bayan kasancewar an yi zanga-zangar abubuwa marasa kyau sun faru. Zuwa yanzu 'yan ƙasa sun yi shiru, babu wani canji da aka samu, kayayyaki ba su sako ba, ba a dawo da tallafin man fetur ba, babu wata manufa guda ɗaya daga cikin manufofin da suka sa aka yi zanga-zangar lumana wacce ta hargitse ta koma wato hargitsi da tashin hankali da ta'addanci akan dukiyar al'umma. Ba wata manufa da aka cimma, kuma ƙarshe dai ana zaune a irin mugun yanayin da ake ciki, ga asarori da aka tafka. Wasu suna ganin cewa wannan zanga-zanga abin da ya janyo ta samu wannan tangarɗa shine wato faɗi ba cikawa. Da yawa daga cikin matasa abin da ya dame su shine surutu a social media. Amma lokacin da aka zo yin zanga-zangar, mafi yawa ba su fito sun shiga cikin 'yan zanga-zangar lumana ba. Wannan ya ba 'yan ta'adda da barayi dama su yi yawa a filin daga su aikata abin da suka aikata, wanda zai janyo a ɓata sunan zanga-zanga ɗin ba a kai ga cin nasara ba. Ina ma a ce matasa ne suke surutu a social media, yadda kowa yake fito yana cika baki, jam'iyyar matasa kaza kaza, sauyi sauyi, muna aiki. Mu saru wannan jawabin.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya kai dan uwa matashi, wannan kiran na matasa ne, mutane wanda yanzu suke tasowa, kamar yadda Bahaushe yake cewa yara manyan gobe. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma ya bayyana mana muhimmancin wato ainihin matasa. Ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. To matashi, abin da ya kamace ka shine aiki. Kamar yadda ake faɗa kullum, zance baya tabbatar da abu har sai matashi ya yi aiki. Idan matashi ya zauna babu aiki, kawai kullum a cikin zance ake, ka karanta a Facebook, ka karanta a Twitter, ka karanta a kaza, to duk wannan tsare-tsaren da matashi yake ba inda zai je. Dukkan wani matashin da yake so ya tabbatar da wata manufa, to ya tashi ya yi aiki, sai wannan aikin ya faru. Tun daga lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aiki shi yafi yawa akan zance, amma mu yanzu zance ne yafi yawa akan aiki. Don haka al'umma ba ta samun mafita sai da aiki. Mu rungumi istighfari, mu rungumi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu rungumi ayyuka na alkhairi, sannan kuma mu sa manufa mai kyau a cikin zuciyarmu. Insha Allah dukkan al'amuran mu za su miƙe, kuma dukkan al'amuran mu za su ci nasara bi iznillahi ta'ala. Ina muku barka da Juma'a. Assalamu alaikum.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Hakika wannan shawara ce mai kyau, kuma wannan shine abin da ya kamata a ce mun aikata. Bai kamata a ce mutane su zama na cewa kullun surutu shine wato kudurinsu ba. Da lokacin da aka ce dan adam ya tsaya da al'amuransa iya surutu, to ai ba zai ci nasara ba. Laraba suna da wani baiti na waƙa wanda ya kusa ya zama karin magana. Suna cewa tarjun najata wa lam tasluk masalikaha inna safinata la tajri alal yabasi ko lan tajri alal yabasi. Wato mutum kana fatan a ce ka tsira, amma kuma ka bi hanyoyin tsira ba, to ka sani cewa kwale-kwale ko jirgin ruwa baya tafiya akan tudu. Kamar yadda ka san ba za ka ajiye jirgin ruwa akan tudu ka ce ya gudu akan rairayi ko yashi ba, ba za ka ajiye kwale-kwale ka ce ya tafi akan tudu ba, dole sai ka sa shi a ruwa. To haka ba za ka zo na kai ta surutun ina so in kawo canji a ƙasa, ina so in yi kaza, amma baka bar matakai na kawo canji ba. Ba shakka wannan shawara da wannan bawan Allah ya ba da tana da matuƙar muhimmanci. Yana da kyau kuma a ce matasa su ɗauki darasi a cikin maganarsa. Neman abu na biyu wanda za mu gabatar muku shine wato saƙon Sheikh Muhammad Aminuddin da wajen marigayi Sheikh Aminuddin Da'awa, inda ya tsokaci akan wannan batu na zanga-zanga. Duk da wasu su kamar abin ya wuce, to magana ta gaskiya abin bai wuce ba, a duba da kasancewar har yanzu matsalolin da ake ciki suna nan, kuma ana raɗe raɗin yiwuwar sake gabatar da wata zanga-zanga ɗin a watanni masu zuwa. Da haka waɗanda suka aiwatar da wata zanga-zanga ana raɗe raɗin za su ƙara shiryawa. Dole ne a ƙara zaburar da matasa akan kiyayar abin da ya faru a baya. A cikin maganganun malam ya caccaki gwamnati akan yadda aka danna haƙuƙuwan talakawa shekara da shekaru, talaka sai dai ya je jefa ƙuri'a, amma kuma sai a bar shi a baya a bule shi da hayaƙi. Yayin da ya caccaki su kansu 'yan zanga-zanga waɗanda suka aikata ta'addanci akan dukiyar jama'a, wanda hakan ya ƙara jefa ƙasa cikin matsala. Maganin Sheikh Muhammad Aminuddin sa da muhimmanci, ya kamata a ce matasanmu sun saurare su, ta yadda ko da a ce wata zanga-zanga ta zo a gaba wacce ake raɗe-raɗin za a yi, za su kiyaye yin kuskuren da suka tafka a baya, wanda shine hana zanga-zanga ɗin ta yi nasara.
Sati 3 kenan da ake cewa za a yi zanga-zanga a farkon wannan wata, kuma an yi. Mun ga abin da muka gani, Mun ji abin da muka ji. Kashi 90% ba abu ne mai daɗi ba. Ya wajaba mu tuna wa kanmu, wajibi ne a gare mu sauke nauyi wajen faɗa, wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba kuma al'amuransa na ga Allah. Akwai ayoyi masu girma da suke magana akan hali in na Nigeria, ba Najeriya kawai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin wannan ayoyi, walau anna ahlul qura amanu wattaqau, da a ce mazuwa wannan ƙasa, kowace ƙasa ce, za su imani da Allah da samu taqwa, tsoron Allah. Allah ce la fatahna alaihim barakatin minas sama, da Allah ya buɗe musu ƙofofi na albarkatai daga sama, hawa farashi za su tafi. Kana tuhumar wani ya ci kuɗin gwamnati, Allah ya kau da shi. Kana so ka sayi gida, ka gina gida, Allah kawo dalilin da za ka yi. Ka kasa aure, Allah ya kawo hanyoyi. La fatahna alaihim barakat, ba baraka ba, barakatin minas sama. Waye faɗa? Allah ne faɗa. Walakin kazzabu, sai dai mun ƙaryata, ba mu yadda ba. Allah ce fa akhadnahum bima kanu yaksibun, sai muka kama su da abin da hannayen suke tsorota, abin da kake da shi Allah ya kama ka. Rikicin da aka yi a zanga-zangan da aka yi, 'ya'yanmu ne da ƙannanmu, mu muke feeding ɗinsu, mu muke ciyar da su, ra'ayinmu ne, tunaninmu ne, ashe mu ne. Wayanda suke sama, sanatoci da reps, su waye? Mutanenmu ne. In suka je suka handum handum, mu ne, su ne, duk mu ne. Kai dai Allah kare. Duk mai cewa kaza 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 ka tura shi kaji. Wayanda suka kirkiro maganar zanga-zanga na 'yan arewa da suka tafi kudu, mai suka ce? Sun ji an basu, kuma an gaya musu da an yi za a basu. To ashe abin na bayarwa ne. Kaga maganar ma al'iman wa taqwa babu. Yasa muke cikin halin da muke ciki har yanzu. Ko yasa hukuma bata koma ba har yanzu. Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun? Shin har mun samu damar da za mu miƙe kafa mu kankance mu samu amintuwa, Allah ba zai aiko mana da azaba ba da hukuma lokacin da muke bacci? Mutum na bacci ya wuce lahira, ko gini ya faɗo masa. Aw amina alqura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun? Ko muna cin kasuwancin mu, mutum ya tafi wajen aikinsa, yana gonarsa, Allah ya aiko masa da bala'i, girgizar ƙasa, Allah ya kiyashe mu. Duk Allah zai iya, amma a me yasa muke miƙe kafa, muke mantawa da Allah, muke manta da imani da taqwa, ba ma roƙon Allah? Har za a zo a haɗa baki mutane wajen 65 suna cewa malamai, malamai, malamai. Abin takaici, shabab samari su suke zagin malamai, kuma a gansu a basu. Malaman da suna musu Allah ya ce, annabi ya ce, su ɗauki hannunsu zuwa ga hanyar aljanna. A wannan ƙasa tamu, a wannan gari namu, abin kunya. Bisa Allah ce afa aminu makar Allah, shin sun samu amintuwa daga makircin Ubangiji? Allah yana makirci, amma mai adalci. Wa yamkuruna wa yamkurullah. Mu ne da muke makirci, cutan mu aka yi, mun kasa ne sai makirci, kai dabara, kai cuta, ka faki ido, kai abin da baya so, ka cuce shi, ka zage shi, ka sace masa wani abu, ka dora masa laifin da ba nasa ba saboda tsoro. In ka isa ka fito fili mana. Duk mai makirci matsoraci ne. Amma Allah in yi abinsa a bisa adalci, a bisa ƙarfi da iko. Ahibbati fillah, a gurguje wannan huɗuba tana tuna mana me ya faru a cikin wannan al'amari. An yi walƙiya, sun gama mun gansu. A gurguje, hukuma ita ce lema, ita ce bishiya mai inuwa wacce take kare 'ya'yanta da wanda suke ƙarƙashinta. Duk abin da zai taɓa 'yan ƙasar nan tana ƙoƙari ta hana. Abu mara kyau, cuta, bala'i, yunwa, tashin hankali za ta kare. Kisa hukuma take da 'yan sanda, take da sojoji, take da 'yan sandan leƙen asiri don ta kare talakawanta. Abin yin na hannunta, kasuwancin da suke yi ita ke kula da su, tana da custom, suna da immigration. Talaka ba shi da komai. To wajibi ne Allah ya ɗora mata ta kula da wannan. Shin hukumominmu sun sauke nauyin da Allah ya ba su? Sun sauke nauyin da Allah ya ba su? Sati 3 da aka yi wannan al'amari, sun yi wani abin da za a ce katabus da za a ga abin an samu canji? Ko niyya ce ba ta da kyau, ba mu da shugabanni masu niyya kyakkyawa, ko mun zaɓe su mu mu sha duka. Alama cewa ba mu san wanda muke zaɓa ba, Idan ya rufe, har yanzu ba mu hankaltu ba, har yanzu ba mu ɗauki darasi ba. Ko kuma malamai, malaman su ne hasken al'umma, za su riƙe hannunmu zuwa aljanna, su kawo wani zan bauta wa Allah, nuna abin da mu san Allah, mu san girman Allah. Ko kuma malaman da suke haɗa ƙungiya, suke tafiya wajen shugaban ƙasa, su ne wakilan al'umma. Bacin wasu malaman ba san da su ba, ka je ka wakilci malamai, wasu malamai ka wakilta. Yasa talakawa suke cewa an ba su miliyan 16. Saboda ba ku bi hanya mai kyau ba. Ba ta da za a yi jama'a ku ware a ce ƙungiyar malamai ta addini ta ƙasa ta state, sauran malamai babu su a ciki. Tur da irin wannan ƙungiya a sanar ki mamala bai tur da walimar da za a kira mutane cin walima, a kira masu kuɗi a bar talakawa. Tur da ƙungiyar malaman da za a kira malamai masu halu da shuni, manya-manyan malamai, ƙananan malamai a ba su. Ba su da ra'ayi? Suna da ra'ayi. Ku ta wajen shugaban ƙasa, talaka ya ce an baku miliyan 16. Me miliyan 16 ba kuma ba ne, amma sun gani kamar kun dace a baku. Malamai su daina buɗe ƙofar da za a zarge su. Kuma gwara mutum ɗaya akan a ce jama'a gaba duk malaman Najeriya. Kuma da aka je aka rufe microphone, ba abin da aka ɗauka, ba mu san me aka ce ba. Lokacin da aka tafi Nijar, Allah sakanta musu da alkhairi, mun san abin da suka yi. Idan ba a jin tsoron a faɗi gaskiya a gaban shugaba wanda yake ba shi da gaskiya, a faɗe ta. Za mu je mu gaya masa kaza, ko mun je mun faɗi kaza, ga abin da muka ci, a kawo rahoto. To lallai malamai in ba sauke nauyinsu ba, an dinga zagin malamai kenan kullum. Amma mu sani, malamai suna martaba da darajar da ba wani mahaluki da ke da ita. Da Allah ya tashi tabbatar da wahdaniya tasa, kadaitaka tasa, tauhidi tasa, sai ya tabbatar da Allah ya shaida, malaku sun ya ce wa ulul ilmi, da mazuwa ilmi. Bai kawo jama'a ba. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Sai tashi magana, wane ne ke tsoron Allah? Allah yana nufin ba mai tsoron Allah sai malamai. Duk wanda ba malami ba ya tsoron Allah. Ko duk malami na tsoron Allah, sai dai kai masa bakin ciki ka ce ba malami ba ne, amma a wajen Allah yana tsoron Allah, malami ne shi. Innama yakhsha Allah, adatu hasrin, innama, lallai wanda yake tsoron Allah kadai al'ulama. To amma kai muka ɗauki malamanmu muna musu kallon hadarin kaji, ba ma taimakawa da a wasu, sai dai mutum ma ya taɗe malami, ba ya so da awarsa ta ci gaba. Ka ce kai musulmi da gemunka ko baka da gemu, da babbar rigarka, ka zo masallaci, ba ka taimakawa addinin Allah. Ka ce kai musulmi ne, ka tafi aikin haji, ka tafi umara. So kake addinin Allah ya faɗi, malami ya faɗi, a masa dariya, ka ce kai musulmi ne. Ɗazu nake ganin wani bidiyo, wani gwamnan wani gari ne ya je coci ya zauna a cikin layin, ina jin wani sun gani. Pastors ɗin suka zo da rabar ɗin gaba kiɗa, ka tashi, ka ƙi, ka tashi. Shi pastor ɗin ya durƙusa, shi ma gwamnan ya durƙusa. Wallahi gwamnan ne ya ƙi fita zuwa gaba, ya zauna a cikin yadda mutane suke zama. Kuma gwamna ne Kirista, kuma ɗan Najeriya. Amma malam Bahaushe ba wanda ke raina sai malami mai addini, ce qala Allahu qala Rasulullah. Shi sa malaman suka yi addu'a, ta ma ba sa addu'ar, su ban mahal da muke ciki, har ba musu kyakkyawan zato, ba musu addu'a mai kyau, ba mu ce Allah shirye su, ba mu ce Allah gyara mana su. ‘Yan kasuwa, su waye ‘yan kasuwa? Su ne masu kuɗi. Babu rayuwa in babu kuɗi, ko sallar nan ba mai ta in babu kuɗi. Duk wanda bai ci abinci ba, ba zai iya sallah ba. Ashe lallai samun kuɗi daruri ne, wajibi ne. Mutum ya zauna a gindin bishiya Allah ba ku samu ba daidai ba ne. Ka je ka nemi hakkinka. To wayannan masu kuɗin da Allah ba su kuɗi, da aka yi walƙiyar nan mun gansu, sun gan mu, mun gansu. Ana yin 'yan kwanaki da ba a zuwa kasuwa suka ƙara mana farashin abubuwa. Ko tsoron Allah ba sa ji. Da gangan da ganganci. Wani suka ce saboda an ƙara albashin ma'aikata. Yaushe an ƙara albashin? Wa ya gani? Wa ya gani? Kuma tuntuni haka ake yi, wai in shekara 50 ni da na sani haka ake. Duk lokacin da aka ƙara kuɗi, azumi ya zo aka ƙara shi, wallahi baya sakowa. Kuma a Najeriya ne kada yake irin wannan a bisa sani na. Ka je ƙasar Laraba, duk lokacin da azumi ya zo sai an yi discount, an rage kuɗi, an rage abin sayarwa. Duk lokacin shekara ta zo a Turai sai an rage kuɗin sayarwa, abubuwan sayarwa. Saboda me?
Mu ba ma ragewa, sai dai mu ƙara. Ko mu ne sarakunan zuwa aikin hajji da umra? Mu ne manyan alhazawa? Ba yasa Allah ya haifar man da 'ya'yan da suke banna ba, suke zuwa gonakai, suke zuwa gidaje, suke banna, suke konawa, suke sacewa. Masu kuɗin ba su tsoron Allah ba. Nawa ne suke bada zakar da ya dace su bayar? Don suke tausaya talakawansu na gina hamshakin gida, gidan kamar zai magana, gida na gaffa duk talakawa ne. Tuntuni ake bulbule su da hayaki. Yanzu sola ta zo, ba hayaki, sai ka ji dum, sai haske. Abu na gaba, matasa, matasan da suka fito suka cika mana titi, suka yi abin da suka yi a yi bati fillah. Amma da aka yi walƙiya sai mu gane a yi matasan ba matasa ba ne, muna matasa ne. Duk matashin da bai san addini, bai san Allah da manzon Allah ba, shahasha ne, bai san addininsa ba, bai san rayuwarsa ba. Matashin da bai da alƙibla, matashin da in ka katar da shi hagu sai ya hagu, in ya dama sai ya dama. Matashin da a lokacin da yake so ya kuɗi shine ke faffasa gidajen rumfunan kasuwan mutane, ya kwashe musu abinci, ya kwashe musu mai, ya kwashe musu abubuwansu, wani ya ɓannan ma ya ruguza. Me kai ka fasa gilashi? Me alaka gilashi? Satan ma in za a yi ta mugunta ake. Kuma 'ya'yanmu, 'ya'yan Hausawa. Kuma wallahi ba wata hujja da ta halatta maka haka, ba wata hujja. Ko me aka, ko da ranka za a yanka, ba a ce ka ci da hakkin wani ba. Amma abin takaici, ashe yaran sun fi mu yawa, sun fi masallata, sun ma zuwa masallaci. Na san a masallacin nan wallahi ba wanda zai haka, ba wanda zai ɗauki hakkin wani, sai dai ɗan ɓarawon takalmi ko ɓarawon waya, Allah shirye shi. Amma wallahi suka cika mana gari, kai ka ce su ne garin nan gaba ki ɗaya, ba Kano kawai ba. Kuma su ne mutanen gobe. Idan ka fasa yau kana saurayi, gobe za ka zama babba, zai amfane ka gobe, ka cuci kanka. Ai bati fillah a gurguje. Tabbas wannan zanga-zanga da aka yi, rayuwar da aka yi, akwai ya dan bada amfani kaɗan. Daga cikin amfani da aka samu daga ciki, an tabbatar da maganar malamai, kada a yi zanga-zanga. Zanga-zanga ba ita ce hanya ta warwarewa ba. A faɗawa Allah, a faɗawa mai duka. Ba dole bane a rayuwata sai na samu abin da nake so, ba dole bane sai mun samu mulkin da muke so a rayuwarmu. Saboda ba lokaci da aka bata ba, shekara nawa aka na bata? Tun da aka samu mulkin kai ake batawa, tun da aka samu mulki ake cin dukiya a Nigeria. Ya ka ce ba mu sani ba, sai yanzu ne abin ya fito fili. To akan me zaka ce sai a lokacin ka, a lokaci ɗaya za a gyara shi? Ba zai yiwu ba, sai Allah kawai. Daga cikin amfanin wannan taro da aka yi, hukuma ta kasa kunne ta ji, muna fata ta yi aiki. Sannan ba a nan ƙasa kaɗai aka yi ba, an yi a Ingila, an yi a Faransa. Sannan an nuna musu cewa lallai talakawa suna da ra'ayi, suna da kalma. No, la, ba su yadda ba. Wannan kalma tana da ƙarfi. Sannan mun ga yadda jami'an tsaro suka yi ƙoƙari wajen kama irin wannan barayi, aka hukunta su. Illolin wannan muzahara shine mai yadda aka yi wa jami'an tsaro bagata, ba zata, inda ba su taɓa zata ba aka je musu. Kuma ya kamata a ce sun san yadda za a yi a yi maganin wannan. Ya kamata nan gaba in za a yi zanga-zanga, mai kanti da mai shago da yaro ko ya fito ya tsaya kare shagonsa. Ko da 'yan sanda ba su da yawa, jami'an ɓoye ba su da yawa, soji ba su da yawa, mutanen gari sun fi yawa. Ko ba aikinsu bane su kare maka kanti ko su kare maka shago, ba aikinsu bane. To lallai a fito da abin da za a gyara nan gaba. Sannan abin takaici, manyan mutane, manyan unguwa suka kare jarima, laifi babba. Suna ganin 'ya'yansu da 'ya'yan makwabta suna sato kayayyaki, dukiya, suna kaiwa gidaje. Akwai wanda ya shiru, akwai wanda ya magana, tabbas akwai wanda ya hana, amma da dama ai lum, an yi shiru. Da haka za mu gyara ƙasar tamu da cin haramiya? In sama sun ci haramiya, mu ma ƙasa mu ci haramiya, mun haɗa haram gaba kiɗa. Sannan abin takaici, a samu wasu samari a ziga su daga waje su ɗauki tuta wata ƙasa, ba Rasha ba, kowace ƙasa ce, ko tuta Saudiya ka ɗauka. Ga tuta Saudiya ta ce tuta mafi alkhairi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ta bi kowace tutocin duniya albarka. In ka daga za ka ce ba Saudiya ba ce, kawai la ilaha ka ɗauka, musulunci. Amma bai halatta ka ɗauka ba a irin wannan yanayi da ake ciki. Ko ka in za a hukunta su, a hukunta 'yan Bayafara da suke ɗaukan tutar Bayafara. Ina hukuma take? Ina fitar suke? Ina DSS suke? Me yasa ake abubuwa ne wanda bai dace ba a ƙasar nan?
Ta kaka za a bayan Biafra suna ɓannan suna daga tutar Biafra shekara shekaru ba a kama su ba, ba a kama su ba. Gashi an fito da wata Rasha nan kuma in za a yi bamsu da za a fito ita. A yi bati filla a gurguje, kada ɗauki lokacin ku. Ya waje mu koma ga Allah, mu koma ga Allah. Wallahi mu dinga girma malamai, mu dinga girma addini, a mutunta addini, a taimaki addinin Allah ya yaɗu, a taimaki malami mai bada addini, a taimaki masallaci mai addini, a taimaki ɗan makaranta masu riƙe da addini, a taimaki masu karanta Alƙur'ani, a taimaki masu zuwa Islamiyya. Shine hasken namu. Wallahi da ba dan irinsu ba, Allah ba zai amsa mana addu'a ba. Amma sakacin da muke, muna ganin su ba komai ba. Dan ne na hau, na ci, na ƙoshi, na tara, shi kenan. Wallahi dukiyarka, wallahi iliminka bai kai ka aljanna ba sai ka ba hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullah.